Masu kallon mu a wannan tashar ta Zango Online TV, barkanmu da warhaka. Kamar kullum dai sunana Awwal Wusha. A yau ma ni ne zan kasance tare da ku a cikin wannan shirin mai suna Madubin Al'umma, wanda a yau ɗin ne muke ɗauke da zango na biyu na shirin Madubin Al'umma. Da fatan za ku kasance tare da mu. Barkanmu da dawowa. A yanzu kan zamu tsunduma tsundum cikin wannan shirin, inda zamu je tare da ku don ganewa idonmu yadda Alhaji Abdullahi Ahmad Dolas yake gudanar da abubuwan taimako a yayin da ya raba shanu sama da garke guda a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Ya raba shanu ne a babban sallan layyan da ta wuce. Haka zalika an raba shanu ne a angoyi sama da 40 da wani abu a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu ji ta bakin waɗanda suka amfana da wannan kyautan da mai girma Alhaji Abdullahi Ahmad Dolas ya bayar.
Sunana Malam Suleiman Adamu Sarki Goro, Mai Anguwa Tongo Epegi. Gaskiya alhamdulillah, mu tun zamanin Sardauna ba mu taɓa jin labari a Najeriya nan ba abun da aka yi ba, ba wai ma Adamawa ko Yola ba, har zuwa ward ba. Abun da ya faru nan ba mu taɓa gani ba, mu taɓa ji ba. Abun da bawan Allah na zo yi, ya zo dab da sallah, ya zo ya ba da shanaye duk Yola, kowane mai anguwa ya yi receiving na shanaye, wanda shanu aka ba wa kowa wanda zai zo ya ba wa talakawa anguwansa. Alhamdulillah, wannan abun wallahi tallahi mu ba abun sai godiya. Abun da ya faru nan ba mu taɓa ji ba. Kuma gaskiya wannan bawan Allah, Allah ya biya shi. Ba abun da za mu yi cewa. Muna da anguwanni, at least dai muna da anguwanni 11 irin ward na politically. To amma kowane ward suna da, wasu suna da ward mai anguwa uku, wasu suna da biyar, wasu suna da, ya tashi dai kowane mai anguwanni a Yola 36, banda mai jimilloli. Kowa ya samu shanu guda ɗaya wanda zai raba ma mutanen da suke talakawan da suke karkashinsa. Kuma alhamdulillah ya iso mutane, mutane sun yi appreciating, kowa ya samu wannan abun. An yi godiya kuma sosai, don wannan abun bai taɓa faruwa ba. Kuma abun kaman mama, abun da ya kama a mafarki haka, mutum a kwankwasa ma ƙofa da safe haka ko da rana, a ce ma ga abun da Abdullahi Dola ya kawo maka. Na ɗaya dai ni ina kira ga al'umma a bashi goyon baya, duk abun da Abdu Dola yake so ko kuma shi yake nema ko kuma shi a rayuwansa, Allah ya bashi sa'a, kuma ko me yake nema rayuwansa Allah ya bashi. Don ba mu taɓa samun irin mutum kamar shi a Yola nan ba. Ba ɗan siyasa ba, ba da kuɗin mutane ba, kuɗi na kansa ne ya tashi ya zo ya nemi menene damuwan al'umma a jiyansa, ya musu bukatansu. Ba wai ta hanyar abinci kawai ba, zai nemo maka hanya ma wanda zaka ci har abada. Ga neman aiki, ya baka aiki, ya baka abin da zaka ci, ba wai sai ka roke shi ba. Ya je ya kwankwasa ma ƙofa, ya ji me damuwanka. In ya daɗe bai ganka ba, ya nemi inda kake ya baka. Ba ɗan siyasa ba komai ba. Gaskiya mu muna alfahari mu samu shugaba kamar shi. Da shike dai shi a rayuwansa baya so irin harkan siyasa ko wani abu, amma mu insha Allah muna so mu sa shi. Don because of irin shi ba mu taɓa gani ba, kuma muna alfahari da irin shi. Insha Allah kuma mu ko me yake nema, insha Allah mu da kanmu, kamar misali mu a Tongo Ward ma inda mahaifansa yake, mu da kanmu zai ji kawai wani sa'i ba zato, za mu yanka tiket da ya kamata da shi mu kawo masa, mu ce masa ga abin da muke so, yanzu ya cece mu. Duk irin wahalan da muke ciki da wasu abubuwan nan, mutumi ne ya zo ya nuna muku, ba wai yana cikin mulki ba, ba wai kuka sa shi a cikin siyasa ba, ba komai ba, da aljihunsa ya zo yana taimaka muku. Dole ne mu ma mu nemi wani hanyar da shi zai kwakulo mana hakkin mu ya kawo mana don ya taimaka mana.
Lallai alhamdulillahi, mu matasa a nan Adarawo muna tare da shi 100 bisa 100. Kwanan nan, bikin sallan nan, akwai wani taimako da ya yi gaskiya, wanda mu matasa tunda muka zauna ba mu samu irin wannan taimako daga wajen wasu mutane ba. So muna gode mishi, muna ƙara gode mishi, sannan kuma ya ƙara himma akan irin abubuwa da yake yi na taimakawa da kyauta. Har akwai irin shanaye da ya saya ya raba a unguwanni, masu unguwanni. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan abin. Sannan akwai babana shi ma ya samu, don an ce an raba kowa da kowa dai at least. So an samu wa'annan.
Abubuwa gaskiya. Tabbas kira da nake yi a gare shi shine, ka san komai yanzu ya koma wajen matasa. To tsakani da Allah, mu matasa a yanzu haka muna neman taimako irin wannan taimako da yake yi. Saboda yanzu haka muna shirye-shirye mu matasa a nan, dan akwai wani position da ya kamata mu sa shi ya tsaya, ko da baya so dolen shi yanzu kam. Ko da baya so dole shi ya tsaya wannan position ɗin. Sannan kuma akwai award ɗin da muka shirya. To saboda rashin za mu mobilizing na kanmu, at least mu gaya me ya kamata a yi a bashi wannan award ɗin.
To wannan shine ake cewa aiki ga mai gama ka. Kamar yadda kuka gani, mutane da dama suka nuna muku irin abubuwan da suka amfana da shi a wato a ɓangaren taimakon da mai girma Alhaji Abdullahi Ahmad Dolas ya bayar. Idan kuka yi la'akari ganin cewa kamar wannan shekarar an ta fama da abubuwa da dama, musamman ma matsalolin tsadar rayuwa, to sai ka ga kuma wannan bawan Allah ya yi iya ƙoƙarinsa, wato ya ba da taimako na musamman wanda mutane da dama suka amfana. Haka zalika wasu na ganin cewa wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne ake samu idan har irin mutane kamar irin su Alhaji Abdu Dolas sukan iya fitowa su waiwayi a wato ainihin matsalolin da mutane suke fama da shi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kasancewar wani watakila dama ba shi da kuɗin da zai je ya saya nama ya ciyar da iyalansa, kuma sai a zo a ce masa ga nama har gida ba tare da ya je kasuwa ya saya ba. Wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Hakan ya sa mutanen da dama suke kira mai girma Alhaji Abdu Dolas irinsa shine ya kamata ya kasance shugaba ko a yanzu ko kuma da ma nan gaba dai ya yi ƙoƙari ya bayyana wa mutane ra'ayinsa game da siyasa, saboda su kuma a shirye suke domin su zaɓe shi, saboda shine ya fi cancanta ya jagorance su a dukkanin wani ɓangaren da suke ciki. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, wannan shine abin da muka samu muka kawo muku a wannan zango na biyu. Kuma ku kasance tare da mu a zango na uku domin ganin cewar ayyukan muna ci gaba da kawo muku domin ganewa idanunku. To ga waɗanda yau suka fara ziyartar wannan channel na Zango Online TV, muna roƙonku da ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku ƙara danna all. Zai kasance duk lokacin da muka ɗaura sabon abu zai sanar da ku kai tsaye. Yanzu kan a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku, sai ni Awwal Usha nake cewa mu haɗu a zango na gaba.